بسم الله الرحمن الرحيم. حميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما بالسماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. يكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. فريق في الجنة وفريق في السعير. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد،
صلى الله عليه وسلم.
وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau Litinin 10 ga Ramadan, hijira ta 1446, ya dace da 10 ga watan uku, shekara ta 2025. Muna cikin tafsirin Suratu Fussilat, kuma za mu ci gaba a yau daga aya ta 13 insha Allah. Za mu ci gaba daga aya ta 13. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayanin uƙubar ƙin Alƙur'ani. Akwai uquba da Allah maɗaukaki yake yi idan an ƙi Alƙur'ani, Allah ka tsare mu. To dama mun bayyana dalilin saukar ita wannan sura a lokacin da muka fara tafsirin nata. Mun kawo labarin Muhammad bin Ka'b bin Al-Qurazi, wanda ya ba mu labarin abin da ya faru a garin Makka, dalilin sa yasa Allah ya saukar da Suratu Fussilat. To akwai riwaya ta biyu, wannan riwaya ta zo ta hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Allah ya kada masa yarda. Waɗannan riwayoyin gaba ɗaya zaka gansu a tafsirin Ibn Kasir da ma littafan tafsiri manya. Duk wani babban littafin tafsiri zaka ga labarin nan a cikin riwayar Jabir. Riwayar da Jabir bin Abdullahi ya kawo game da abin da ya faru a garin Makka, wanda a dalilin ta Allah ya saukar da wannan sura, Suratu Fussilat. Jabir ya ce, qala al-mala'u min Quraish wa Abu Jahlin. Akwai ranar da manyan kafiran Makka, wanda akwai Abu Jahal a cikinsu, suke tattaunawa a ɗakin taro, a ɗakin da suke zama suna hira. Qadilta basa alaina amru Muhammadin, shi al'amarin Muhammadu ɗin nan mu ya rikice mana, gaskiya ba mu gane al'amarinsa ba, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. To a nan falawil tamastum rajulan aliman Bishir wal kihanati was sihiri, me zai hana ku samu mutumin da yana da ƙwarewar bokanci, yana da ƙwarewar tsafi, kuma yana da ƙwarewar iya waƙa? Kaga abubuwa guda uku ɗin nan da ake zargin annabi da yin su, da sihiri, da waƙa, da bokanci. Idan aka samu wanda ya ƙware a kansu, fa'atahu, sai mu tura shi je samu Muhammad, fa kallamahu, ya yi magana da shi. Idan ya yi magana da shi, tun da dama yana da ƙwarewa, sun ma'atana bi bayanin min amrihi, kaga kenan zai zo ya same mu ya bayyana mana fahimtarsa. Da wannan fahimta tashi kaga dole mu karɓa, saboda ƙwararre ne, a dalilin ƙwarewarsa ma muka tura shi. Suna wannan tattaunawa sai Utubatu bin Rabi'a ya ce, to ai idan ma kuna neman wanda yake da abubuwa guda uku ɗin nan, wallahi laqad sami'tu shi'ra wal kihana was sihiri, ni na saurari ilimin da ya shafi waƙa, da ilimin da ya shafi bokanci, da ilimin da ya shafi sihiri. Wa alimtu min zalika ilman, kuma ina da ƙwarewa, ina da ilimi game da abin da ya shafi waɗannan abubuwa. Wa ma yakhfa alayya an kana kadhalika aw la. Saboda ka in dai na zauna da mutum muka yi magana, to zan gaya muku gaskiya, wannan mutumin in dai boka ne, to babu yadda za a yi al'amarin bokancinsa ya kubuce min, sai na gane. Idan yana da ƙwarewar sihiri, matsafi ne, to zan gane. Haka nan kuma idan waƙa ce, to shi ma nan ma zan gane. Saboda suka ce, to ai tunda kuwa kai da kanka ma ka yi ikirarin kana da wannan ƙwarewar, to kai muka wakilta. To kaga kenan an samu mutumin da zai zo ya samu Annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم.
ya tattauna da shi, ya koma ya ba su amsa. Shi Muhammadu matsafi ne, boka ne, ko mawaki? Wanne ne ɗayan uku? Fa'atahu, saboda haka sai ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Falamma kharaja ilaihi, amma wannan riwayar kaga ya je gidan manzon Allah ne, ya je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Manzon Allah ya fito daga gida. Ai kaga a wancan labarin a farfajiyar Ka'aba ne, a farfajiyar harami na masallacin Ka'aba ne. Ta amma nan wannan labari na Jabir yana tabbatar da cewa shi Utbatu bin Rabi'a ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam har gida ne, ya je aika da manzon Allah ya fito. Bayan sun haɗu sai ce, ya Muhammad, ni ina da tambayoyi gare ka ya kai Muhammadu. Sai Annabi ya ce, to, anta khairun an am Hashimu, wai kafi Hashimu ne kai? Kaga kamar kai ne a ce maka kafi kakan, kafi baban kakanka, domin Hashimu shine mahaifin Abdul Muttalib. Sai da aka fara da baban kakan shi, wato shine in mutum ya san asalinka to in yana so ya ci mutunci sai ya ɗauko daga farko. Ya saboda haka sun san asalin manzon Allah, don haka sai aka fara da mahaifin kakan shi, wai da kai da Hashimu wa ya fi? Kuma ba a jira ma ya ba da amsa ba. Anta khairun am Abdul Muttalib, waye ya fi alkhairi tsakaninka da Abdul Muttalib? Nan ma ba a bari ya ba da amsa ba. Anta khairun am Abdullahi, kai ka fi alkhairi ko babanka Abdullahi? Wai tsakanin mutum uku ɗin nan, idan ka fi babanka ai ba za ka fi kakanka ba ko? In ka fi kakanka to baban kakan naka ma ka fi shi. To idan kuwa ka san amsa, to ga tambayar da zan maka. Fa bima tashtumu alihatana, wai don me yasa kake zagin gumakanmu? Wa tudallilu aba'ana, ka ce iyayenmu duk batattu ne. To kaga kenan ana so a nuna mar idan hankali ne to da shi da baban shi wa fi hankali? Yaya baban shi bai riga shi wannan abin ba? Idan ma hankali ne, yaya kakan shi Abdul Muttalib bai riga ba, ko baban kakan shi Hashimu, ya aka yi aka samu daga gurinsa? Wai yana nufin ya fi sauran iyayensa hankali kenan? To shine ba a jira ma annabi ya ba da amsa ba, sai Utubatu bin Rabi'a ya ce mar, fa in kunta turidu riyasata, in kana son shugabanci ne Muhammadu, aqadna laka alwiyatana, duk tutocinmu gaba ɗaya za mu kulla su mu mai da shi tuta ɗaya, fa kunta ra'san ma baqita, zaka zama shugaba, zaka zama mai mulki tsawon rayuwarka har ka mutu. Wa in kana bikal ba'atu, idan kuwa sha'awa ce ta mata ta dame ka, wannan ma ba matsala, zawwajnaka ashara niswa, za mu baka mata 10, taktaru min ayyi banati Quraish, kuma kar ka ɗauka mu za mu zaba maka, za mu ma tara matan Qurayshawa ne 10 dai zaka zaba, amma duk inda mace take za mu kawo, sai ka zaɓi 10 shikenan. Wa in kana bikal malu, in kuwa dama buƙatar ka ita ce dukiya, to jama'a na laka ma tastagni anta, za mu tara maka abin da zaka wadatu da shi, wa aqibuka min ba'dika, kai ba kanka ba, ba kai kanka ba, dukiyar da za mu tara maka ta ishe ka, ta ishi ƴaƴanka ma a bayanka. Za mu tara ma dukiyar da daga kai har zuwa jikokinka ba za a samu talauci ba. Wa rasulullahi sakita, manzon Allah ya shiru, wala ya takallam, bai magana. To wannan shine ladabin Annabi Muhammad, wanda babu shakka ya kamata mu koyi wannan, domin zaka ga mutum da ka fara na magana da shi kana son ma ka kai ƙarshe ya datse saboda garaje.
Sallallahu.
Ba haka ba ne, manzon Allah baya haka. Idan kana magana annabi shiru yake, don wani in kana magana yana cewa na'am na'am, to ai na'am da kake ka yarda ne, in abin da ya faɗa ƙarya ne kace na'am to ka yarda. Saboda kan mutum yana magana ba za ka ce komi ba, shiru za ka yi. To amma yana magana kana eh ƙwarai, to ai ƙwarai din ka yarda ne ko? Don haka idan mutum yana magana kai shiru ka saurare shi, wannan ita ce sunnar Manzon Allah, kuma shine gaskiya.
Sallallahu.
Saboda duk abin da ya faɗa ba wanda ka gaskanta, ba mamaki abin da yake faɗa ma ƙarya ne, ba ka da tabbas. Saboda haka yasa dan mutum yana faɗin magana ka daina ƙorafi, ko kalma kar ta fito daga bakinka, wannan shine ladabin magana. Kai shiru, in ya gama lokacin za ka auna maganarsa, in ta dace da gaskiya ya kai bayani. To abin da annabi yake nan kuma yana da riba ƙwarai. Sai da Utubatu bin Rabi'a ya gama maganarsa gaba ɗaya, Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ni ma ka saurare ni. Nan take Allah ya saukar da wannan sura, suratu Fussilat. Manzon Allah ya ɗauko daga farkon ta, Bismillahir rahmanir rahim, hamim, ya dinga karantawa sai da ya karanta ayoyi 12 a wannan riwayar ta labarin nan kenan. Da ya iso ga wannan aya, to sai mu karanta yanzu.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Sai da manzon Allah ya iso ga wannan aya, kaga abin da Allah ya ɗauko daga farkon sura na jan hankalin kafiran Makka su yadda cewar akwai Allah, su yadda cewar Allah nan ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam, Allah nan shi ya halicci duniya sama da ƙasa da duk abin da ka sani da wanda baka sani ba. Aka yi bayanin yadda ma Allah ya halicci duniyan, kwanakin da ya ɗauka ya halitta don ya nuna maka ƙarfinsa da ikonsa. To idan duk wannan bayanin ba su gamsu ba, shi yasa wannan ayan ta zo, kaga yanzu ne za a gaya musu, za su gane kuransu. Allah ya ce fa in a'radu, idan suka bijire, fa qultu Muhammadu ka gaya musu. Kaga duk wa'azin farkon nan idan ba su gamsu da shi ba, to ka gaya musu anzartukum, ina gargaɗinku, sa'iqatan, wata tsawa tana zuwa garin Makka, mithla sa'iqati adin wa samud. Ita wannan tsawar tana kama da tsawar da ta hallaka Adawa da Samudawa. Mutanen Makka sun sani, ai annabi yana rufe baki, wato wani mutumin sai ya zabura a guje yana zuwa sai ya rufe bakin manzon Allah, ya dafa bakin annabi ya shiru, sannan ya kama roƙonsa, na shaɗa hubin rahimi, dan girman Allah Muhammadu, saboda ya san kaga maganar ƙarshen ta ba za ta yi kyau ba. Allah ya ce in sun ƙi gaya musu, ina gargaɗin ku tsawa na zuwa irin tsawon da ta hallaka Adawa da Samuda. Wuf, sai ya rufe bakin manzon Allah, ya ce a magana zuwan tsawa, don Allah ka roƙa mana Allah kada a yi wannan, kada a kawo wannan. Ya dinga roƙon manzon Allah, ce ni fa abin da nake so da kai a tsaya a daidai nan, kar a ci gaba. To manzon Allah a wannan labari sai ya ƙyale shi, saboda haka shi kuma da ya tashi, tun da dai aka faɗi wannan, ya roƙi annabi ya tsaya da maganar, manzon Allah ya tsaya. Daga wurin bai tsaya ko ina ba sai gida, bai ma koma wurin kafiran Makka ba. To yau ne za su gan shi, gobe ne, shiru, bai fito daga gidan ba, bare ma ya zo wajen taron. Walam ya kharuj ila Quraish fahtabasa anhu. To saboda haka a ɗakin taro sai Abu Jahal ya ce, ya ma'ashara Quraish, ya ku Qurayshawa, manyan Qurayshawa, wallahi ma nara Utuba illa qad saba ila dini Muhammad. Mu fa muna ganin Utuba ɗin nan shi ma da ya fanɗare, Utuba ya bi addinin Muhammad. A ɗakin taron ke ne ke gaya musu. Kun san dalili na abin da ya sa na ce ya bi addinin Muhammadu? Abubuwa guda biyu ne. Ba mun rabu da shi zai je gidansa ba, to da ya tafi gidan Muhammadu ya sa aka yi mai girki mai daɗi. Kaga sharrin Abu Jahal. Fa wa qad a'jabahu ta'amuhu, abincin da Muhammadu ya kawo, habba da ya ji daɗin sa, to shi kenan sai ya kasa kunne ya saurare shi. Da ya gama magana ya gamsu, sai kama bin shi. In ba dan yana bin shi ba da kun gan shi a ɗakin taron nan. Saboda kai sa in kana tare da mugun mutum, kar ka yi tsammanin wai a bayan ka kai ma ba zai ma mugunta ba. Kaga dai fa shi yake ƙoƙarin ya taimake su, amma a bayan shi ba a ma jira uzurinsa ba har an fara gulmansa. Haka zama mutanen banza yake. Allah ka raba mu da su. Kaga ƙoƙarin da yayi, amma duk wannan bai game su ba. Idan ma aka samu wani akasi, ai sai a yi mai kyakkyawan fata. Amma nan da na ake cewa tun da ku gan shi ba, to suna nan suna sallah da Muhammadu. Abin da za mu yi, fantaliqu bina ilaihi, shine suke cewa to abin da ya kamata dukkanmu mu tashi mu je gidan Utuba. Fantalaqu ilai, saboda haka sai ga su a gidan shi. Abu Jahal sai ya ce, wallahi ya Utuba, ni dai na rantse da Allah, kai Utuba, babu abin da habasaka anna illa anta sabauta ila Muhammadin.
Ka ki zuwa majalisunmu saboda kawai ka fanɗare ka koma addinin Muhammadu. Wa ajabaka ta'amu, kuma abincin da Muhammadu ya sauke ka, liyafar da ya ma ita ce ta sa ka ji daɗi. Kala sai ya ce to fa in kanat bika hajatun, yanda shi ma yake gaya wa annabi haka su ma suke gaya mishi. Kaga suna jin tsoronsa domin duk garin Makka ba mai kuɗin shi, mai kuɗi ne na gasken gaske, saboda haka ana shakkansa. Sai suka ce fa in kanat bika hajatun, in kana da buƙata, jama'ana laka min amwalina ma yughnika an ta'ami Muhammadin, za mu tara maka duk irin girkin da Muhammadu ya sa aka yi maka wannan sai an yi fiye da irin shi a gidanka. To annabi Muhammadu ma yaushe yake cin wani abincin daɗi bare har ma a mana shaida. To wannan kalman ta ɓata masa rai, fagadiba Uktuba, Utuba ransa ya ɓaci saboda maganar kamar ɓatanci ne. Wa a ƙasama ya ce haba ku kuwa ya za ku yi haka, ya za ku yi haka? Ce na rantse, ni na rantse ba zan sake koma ga Muhammadu ba. Ya ce walaƙad alimtum anni min aksari quraishin malan, in ana batun dukiya ne a garin Makka, ai ko kun sani na fi duk wani daga cikin Qurayshawa dukiya. To abin da ya faru, bari gaya muku gaskiya, bari gaya muku gaskiya, walakin ni ataitu, na je na samu Muhammad, wa qasastu alaihi alqissa, kuma na karanta mai duk abin da muka tattauna, na bashi waɗannan shawarwari. Amma a maimakon ya bani amsa ɗaya, kamar misali an ce in mata kake so mu tara, manzon Allah bai kawo zancen mata ba, in dukiya kake so mu tattara maka, in mulki ne mu ba, gaba ɗaya sai da ya gama magana ya ce bismillah, kawai sai karanta sura. Kaga annabi ya nuna musu duk wannan abin da kuke babu ɗaya. Shine ce to na karanta mar, amma amsar da Muhammadu ya bani gaba ɗaya ba ta da alaƙa ma da tambaya na. Ajabani bi shay'in, wallahi ma huwa bi shay'in, ya bani amsa, amsar da ya bani ya karanta mun wasu maganganu, na rantse muku da Allah ba waƙa ba ne, wala kihanatin kuma ba bokanci ba ne, wala sihirin ba tsafi ba ne, ni na sani har ga Allah. To amma muna cikin maganar sai aka zo gaban da ni na ji tsoro, sai na ji an ce fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan misla sa'iqati adin wa samud. Yana faɗin haka fa amsaktu bi fi, sai na tahi na rufe bakin Muhammadu. Wa nashattuhu birrahimi, na dinga hada shi da zumunci, ya dubi darajar zumunci, ko da dai addinin mu ba ɗaya ba ne, ya roki Allah kada irin wannan abin ya sauko. Domin idan Allah ya musu irin abin da ya masa Samudawa da Adawa, to abin da zai faru shine babu sauran Bakuraishe a duniya. Domin abin da Allah ya ma'adawa da ya tashi hallaka su, bai bar maza ba, bai bar mata ba, bai bar manya ba, bai bar yara ba. To haka nan Samudawan gaba ɗaya an ƙarƙare zuriyarsu, babu su a duniya a yau. Su ma mutanen Makka sun sani. Shi yasa Allah ya ce misla sa'i, wannan kaga an daidaita irin azabar. Anzartukum sa'iqatan misla sa'iqati adin wa samud. To wannan na dinga roƙonsa, dan ni dai ban yadda ya ci gaba ba. Daga nan na ce don Allah magana ta tsaya haka. Kuma ku ɗin nan qad alimtum anna Muhammadan idza qala shay'an lam yakzib. Duk garin nan kun sani Muhammadu mun san shi, in ya faɗi magana to fa ba ta zama ƙarya, ku kun sani. To fa khiftu an yanzu bikum al'azab, tunda ya riga ya faɗa, na ce a tsaya daidai gurin. Kuma Allah ya ce anzartukum, na gargaɗe ku, ashe kaga ba ni kaɗai ba ne. To sai na gane da ku ake. Don haka da na shiga gida ba fita, ina jira in ji yau ne tsawa za ta sako a kanku. To kaga muguntan da suka yi mashi shi ma yake rama. Ya ce fakitu an yanzu bikum al'azaba, na ji tsoron azaban nan za ta sauka a kanku. To shi yasa kwana uku ba ku ganni ba, don ko ta sauko dai tunda ni na ba Muhammadu haƙuri a zan samu sauƙi. To al-Imam Muhammad ibn Ishaq ya kawo wannan riwayar shi ma a kitabu Sira ala khilafi hadha an-namti, ko da yake ya samu riwaya daban-daban shi wannan labari. Wannan labarin ya samu riwaya daban-daban. Akwai riwaya da ta zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba daidai nan ne ya rabu da Utbah bin Rabi'a ba. To ala kulli halin, kafin mu ci gaba, Kafin mu ci gaba, abin da ya kamata mu gane shine abin da Allah ya faɗa a wannan aya. Allah ya ce fa in a'rabu, idan sun bijire ma alqur'ani, fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa samud. Ka ce ina muku gargaɗin wata tsawa ta azaba irin tsawar azaba da ta hallaka adawa da samudawa. Wannan shine abu na ɗaya. Masana alqur'ani suna cewa na ɗaya daga cikin abubuwa guda 10 da suke samun wanda ya kau da kai ga alƙur'ani. Saboda ka yasa kau da kai ga alƙur'ani, ƙin alƙur'ani musiba ce ga ɗan adam. Kuma wannan gashi na a fili, fa in a'rabu, idan sun kau da kai, idan sun bijire, Allah ya ce to ka musu albishir. Kaga kenan wannan shine abu na farko, wanda duk ya ƙaurace ma alƙur'ani, wanda ya ƙi alƙur'ani, wanda ya bijire ma alƙur'ani, to abu na farko shine Allah yana masa alƙawarin azaba daga duniya kuma har lahira. Saboda duk mutumin da Allah ya masa azabar adawa da samudawa, to rayuwarsa ta duniya da lahira ta lalace. Allah ka tsare mu. Kuma na biyu, dan yana da kyau mu san su. Na biyu, akwai alƙawarin da Allah ya tabbatar gare shi a lahira, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da idan mutum ya ƙaurace ma alƙur'ani daga nan duniya, to komi daɗewa Allah sai ya mai uquba, komi daɗewa. Wannan ba kamar yadda Allah ya faɗa a nan, domin idan Allah ya saukar da azabar halaka gaba ɗaya ga mutum, yana tabbata idan mutum ya ƙi alƙur'ani. Amma idan aka saukar da wannan azaba, kaga ya rasa duniya, ya rasa lahira. Na biyu shine ya rasa duniyar kaɗai, Allah yana masa haka don Allah ya alkawarin azaba gare shi. Wato duk mutumin da ya ƙi alƙur'ani, to da sonsa da ƙinsa mai laifi ne. Idan ka ga ka nisanci alƙur'ani, kar ma ka jira wani ya faɗa maka, kai mai laifi ne. Ya aka yi muka sani? Saboda cewar Allah a suratu sajida, wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbih thumma a'rada anha. Me Allah ya ce a ƙarshe? Inna minal mujrimina muntaqimun. Duk wanda za a karanta masa alqur'ani ya kauda kai ga alqur'ani, ya ki alqur'ani, ya bijire ma alqur'ani, Allah ya ce thumma a'rada anha. Don kaga kamar nan ma ai abin da Allah ya ce fa in a'radu. Don haka al-i'rabu anil qur'an yana sa a sa mutum cikin al-mujrimina. Shi yasa Allah ya ce inna minal mujrimina muntaqimun, mu masu uquba ne ga masu laifi. Kaga duk mutumin da yake alqur'ani mai laifi ne a wurin Allah. Allah ka tsare mu. Na uku, akwai alkawarin Allah ba zai shirye shi ba. Saboda haka yasa nisanta alqur'ani musiba ne, har abada mutum ba zai shiryu ba. Duk wanda za a karanta mai alqur'ani ya ɗauke kansa, to shi da shiriya sun yi bankwana. Wannan ma yana cikin suratul kahfi aya ta 57. Waman azlamu mimman dhukira bi ayati rabbi fa a'rada anha wa nasiya ma qaddamat yadahu. Sai Allah ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinna an yafqahu. Kaga me laifi? Allah yana cewa babu wanda yafi zalunci kamar mutumin da zukira bi ayati rabbi, za a tunatar da shi ayoyin alqur'ani, fa a'rada anha, amma sai ya kauda kai. To sai Allah ya ce wa nasiya ma qaddama yadahu, ya manta laifukan da hannuwansu suka gabatar. To me za a mar? An maka wa'azi ka kauda kai. Sai Allah ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinna, Allah zai rufe zukatan an yafqahuhu, ba za su taba fahimtar alqur'ani ba. Wa fi adhanihim waqaran, Allah ya sanya wani nauyi a kunnuwansu. Sai Allah ya ce ma annabi Muhammad wa in tad'uhum ila alhuda, da za ka kira su zuwa ga shiriya, falan yahtadu izan abada, ba za su taɓa shiriwa ba har abada, in ji Allah. Laifin kawai an karanta alkur'ani ka kau da kai. Kaga kenan alkur'ani yana da haɗari, a karanta shi ka kau da kai sannan ka ƙi aiki da shi, wanda shi yasa Allah ya ce wa nasiya ma qaddama da yadahu, mutum ya manta duk laifin da hannuwansa suka aikata, an tunatar da shi bai bari ba. To saboda haka yasa na huɗu, Allah yake kamanta mutumin da za a tunatar da shi alkur'ani ya yi watsi da shi, Allah ya ba da misalinsa da kaman jaki. Wannan ya zo a ƙarshen suratul Muddathir daga aya ta 49 zuwa aya ta 51. Allah ya ce fama lahum an tadhkirati mu'ridin. Me yasa idan an musu wa'azi sai su bijire su kau da kai? Allah ya ce me yasa haka yake faruwa? Kaga da Allah ya faɗa sai ya ce ka annahum humurun mustanfira, haka ne ko? Allah ya ce yanda ka san jakuna sai suka zama kamar jakuna waɗanda sun zabura, farrat min kaswara ko waɗanda suka guje mazakuna. Kaga Allah yana kamanta mutumin da za a karanta masa alkur'ani ya ƙi aiki da shi, sai Allah ya kamanta rayuwarsa da jakuna. Kamar jaki ne wanda za a tsoratar da shi, amma sai ya tsammaci halakar duniya ce ba ma ta lahira ba. Kaga wannan ya nuna cewar halakar da take gaban mutumin da yake alkur'ani ba ma halaka ce ta duniya kawai ba, yana kaiwa ga halakar wannan mutumin a lahira. To sannan Allah abu na biyar, Allah Maɗaukaki ya hukunta rayuwar kunci ga mutum. Duk mutumin da zai ƙi alkur'ani, ba wai ana magana kan kafirai kaɗai ba, ana nufin duk mutumin da ya ƙi alkur'ani, to Allah ya masa alkawarin zai shiga rayuwa na kunci a rayuwarsa. Wannan ya tabbata a cikin alkur'ani saboda cewar Allah subhanahu wa ta'ala a suratu Taha, Allah ya ce wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan banka. Kaga nan ma magana ne akan al-i'rab. Waɗannan ayoyin gaba ɗayan su in ka duba zaka ga kalmar al-i'rab ta fito a cikin su, kamar yadda muke magana akan ita wannan aya ta 13 ta suratu Fussilat, fa in a'rabu, kaga yana magana ne akan al-i'rab. To babu makawa duk mutumin da ya bijire ma alqur'ani ya kauda kai gare shi, to wannan mutumin zai samu rayuwa na kunci, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar, fa inna lahu ma'ishatan banka. Sai Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za mu tada shi a kiyama yana makaho. Me ya ce a gaba? Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah, dan me kasa ka tada ni ina makaho a duniya kuwa ina gani? Sai Allah ya ce kadhalika atatka ayatuna, ayoyinmu sun zo gare ka. Kaga kenan ka san alqur'ani ko an karanta maka shi, me ya faru da kai? Fa nasitaha, sai ka watsar. Sai Allah ya ce wa kadhalika al-yawma tunsa, to kai ma a yau za a watsar da kai. Yanda ka watsar da alqur'ani sai Allah ya watsar da kai. In ka duba tafsirin waɗannan ayoyin na suratu Taha, kan misali tafsirin Ibn Kasir, abin da Ibn Kasir ya ce, wato yanda ka watsar, fa inna lahu ma'ishatan banka, ya'ni fi duniya, mutum zai samu kuncin rayuwa a nan duniya. Me Allah yake nufi da kuncin rayuwa ga wanda ya ƙi alƙur'ani? Sai Ibn Kasir ya ce fala tumanina lahu, na ɗaya ba zai taɓa samun nutsuwa ba, kaga babban azaba ce. Na biyu, walan shiraha li sadrihi, kirjinsa ba zai samu waraka ba, saboda haka zaka samu kirjinsa kullum a kunci yake. Sai Ibn Kasir ya ce bal sadruhu bayyiqun harajun, ƙirjin kullun daɗa matsewa yake yana takura. Me yasa? Li dalalihi, saboda bacewar da yayi. Duk mutumin da ya bar alqur'ani ya bace. Sai Ibn Kasir ya ce kuma kar ka ɗauka wai wannan yana samun talaka ne. Wa in tana'ama zahiruhu, duk yanda zahirin wannan mutumin ya nuna maka yana jin daɗi, ya ce wa labisa ma sha'a, duk yanda mutum yake saka tufafin da ya ga dama saboda dukiya, don haka dai sa tufafi mai tsada. Wa akala ma sha'a, duk yanda ta kai ga mutum yana cin abin da ya ga dama saboda yana da arziki. Wa sakana haithu sha'a, Ibnu Kasir ce duk yanda mutum ya zauna a gidan da ya ga dama. So waɗannan dama suke nuna mutum ya samu walwala. Sai Ibnu Kasir ya ce fa inna qalbahu, zuciyarsa, ma lam yakhlus ila al-yaqini wal huda, tunda babu alqur'ani a ciki, fa huwa fi qalaqin wa hayratin wa shakkin. Wannan mutumin yana cikin takaici, yana cikin fargaba, yana cikin razana, yana cikin tsoro. Kai in ka gan shi kana ganin kai wannan ya samu duniya ya huta, amma shi a zuciyarsa cikin azaba yake. Da ka san azabar da yake, wallahi da ka yi fatan ka mutu a wannan talaucin da kake cikinsa.
Ibn Kasir ya ce fala yazalu fi ribatin yataraddad, haka nan kuma ba zai gushe ba wannan kokonto, wannan shakka tana ta cin zuciyarsa. Sai ce fa hadha min bankil ma'isha, wannan kuncin rayuwar da Allah ya alkawari ga duk wanda ba shi ba alqur'ani kenan. Kuma ka dubi duk wanda aka ce ma mai kuɗi ne a duniya, wanda ake ganin ai ya samu wadata babu wanda ya kai shi, waɗannan da ake ganin dukkan su kafirai ne, ka duba za ka ga rayuwarsu a takaici yake, babu wani abin sha'awa. Saboda wannan magana ta Allah alkawari ne. Me ya dalili? Saboda sun bar alkur'ani. Saboda haka ya ce kuma yana daga cikin alma'ishatu banki bi annahu alkasabul haram, Allah ya haɗa mutum da sana'ar haram, ya zamanto sana'a kama babu mai tsafta, hanyar samun abincin kama bayi da tsafta. War rizqul khabis, idan ma arziki ka samu zaka ga arzikin ba shi da amfani. Me dalili? Saboda babu tsarki a cikin wannan arzikin. To ya ce dalilinsa kuwa saboda mutum makomarsa na kabari ba za ta yi kyau ba, yana mutuwa kabari kuma sai ya matse shi. To idan ka duba tafsirin Muhammadu Aminu Shankiti wanda yana mujalla na 4 shafi na 595, Adwa'ul Bayan, Muhammadu Aminu Shankiti ya ce innal ma'ishata banki fil aya, ai wannan rayuwar kunci da Allah ya alkawari ga wanda yake alqur'ani ana nufin azabul qabri, azaban kabari ne, kuma ya dace. Ya ce ya dace li'annal ma'ishata banki, ya ce wa ba'd turuqi bi isnadin jayyidin, ya kawo misali da bayanin Ibnu Kasir wanda Ibnu Kasir ya yi shi a tafsirin nasa. Muhammadu Aminu Shankiti ya ce to ai abin da Ibnu Kasir ya nuna, wanda kuma ya kawo labarai waɗanda suna da isnadi ingantacce, Ibnu Kasir ya nuna kuncin nan da Allah ya alkawari ba daga duniya kaɗai ba ne. Saboda haka sai ya ce wala yunafi zalika shumulul ma'ishati banki li ma'ishati duniya. Kaga kenan ya nuna wannan rayuwa na kunci zai samu rayuwar mutum ne a duniya. Wa ta'ami dari'i wa zaqumi, haka nan ya samu mutum a kwanciyan kabari, sannan kuma ya samu mutum a tsayuwar hisabi da makomansa na wutar jahannama. Saboda haka sai ya ce fatakunu ma'ishatahu bankan fi duniya wal barzakhi wal akhirah wal iyazu billah. Yace saboda haka rayuwar kuncin kar ka ɗauka daga duniya ne kadai, za ta samu mutum a duniya, ta same shi a rayuwar barzakhu shine kwanciyan kabari, kuma ta samu mutum a tsayuwar da za a yi a filin hisabi, wato rayuwar lahira. Sai Ibnu Kasir ya ce wa yutamalu an yakuna muradu annahu yuhsharu aw yub'athu ila nari, da Allah ya ce zai tada shi yana makaho, to ba mamaki ba wai makantan ido kaɗai ba, har ma da basira, a'amal basari wal basirati aidan. Kaga kenan mutum zai tashi a lahira makantan ido, sannan akwai makantan basira. Sai ce ai akwai wata ayar da take nuna haka, wannan ayar ita ce ta 97 ta suratul Isra, inda Allah ya ce wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukuman wa summa ma'awahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Kaga ya nuna cewar bayan za a tada mutum yana makahu, kuma sannan za a tada shi ba shi da basira. Wannan abu shida kenan. Na bakwai, don mutumin da ya ƙi alƙur'ani, to Allah ba zai sassauta ma rayuwarsa ba, kullun tsanani ne, tsananin gobe zai fi yau, tsananin jibi ya fi na gobe, har tashin har mutuwar mutum. Babu shakka duk mutumin da zai kaurace ma alƙur'ani, to kuncin rayuwa ya daina ma tunanin ya rabu da shi, ƙaruwa zai dinga yi har zuwa mutuwar wannan mutumin. Ta ina za ka samu hujja? Suratul Jinni aya ta 17, Allah ya ce wa man yu'rid an zikri rabbih yaslukhu azaban sa'adan. Allah zai shigar da kai azaba mai hauhawa. Azabar ba tsayawa take ba. Idan azabar jiya, idan za a gwada ta da na yau, za ka ga ba ta kai na yau ba. Azabar yau ba za ta kai na gobe ba, azabar gobe ba za ta kai na jibi ba. Wanda shi ake nufi da yaslukhu azaban sa'ada. Don haka za ka ga rayuwar mutum daɗa lalacewa take, ba ta gyaruwa. Idan ka ga matsala ta shigo maka, ka roƙi Allah abin ya gagara, kuma abin yana daɗa ɗaurewa, don Allah ka koma ga Alƙur'ani. Duk mutumin da ya dawo ga Alƙur'ani ya dawo ga Allah.
Kuma da izinin Allah zai ga saukin Allah. To ba wai an ce ka dawo da Alƙur'ani ka sa gardawa su sauke maka ba, a'a, ka dawo ka karanta Alƙur'ani. To abu na takwas wanda Allah ya alkawari ga mutumin da ya kaurace ma Alƙur'ani, Allah zai haɗa ka da shaidani. Ai abin da yasa baka san Alƙur'ani saboda baka son gaskiya ne ko? To sai Allah ya gama ka da wani shaidanin da ba zai bakka ka shiryu ba har mutuwarka. Tunda baka san Alƙur'ani, ai Alƙur'ani shine abokin zaman musulmi gaba ɗaya. Alƙur'ani shi ya kamata ya zama a tunaninka a koda yaushe, a zuciyarka a koda yaushe, abin kwatance gare ka a rayuwa. Ai shi yasa aka bar mana Alƙur'ani, saboda ya zama mai jagora gare mu, ya zama igiya ce gare mu da muka riƙe mai haɗa mu da Allah. In mutum ya sake Alƙur'ani, to ai ba abin da yake buƙata sai shaidani. Allah ya alƙawarin wannan, wanda yana Suratu Zukhruf aya ta 36. Wa man ya'shu an dhikri rahmani, me ake nufi da wa man ya'shu? Ya ta'ama, ya tagafalu, yu'ridu. Kaga dai al-i'rab ɗin nan shi ake fassarawa, wanda ya bijire ma zikirin mai rahama shine Alqur'ani. Nuqayyid lahu shaytanan, sai mu hada shi da wani shaydani. Fa huwa lahu qarinun, wanda zai zama abokin rayuwarsa kud da kud. Saboda haka zai ta rayuwa da wannan shaidanin. Idan mace ce a haɗa ta da miji shaidani, idan miji ne a haɗa shi da mata shaidaniya, idan aboki ne a haɗa shi da aboki shaidani. Wannan babu ranar rabuwa. Shi yasa Allah ce fa huwa lahu qarinun, yana nan abin makalewa gare shi, ba dare ba rana suna tare, sannan kuma ba abin da suke banda sabon Allah. In ka dawo Suratul Nisa'i aya ta 38, Allah ya ce wa man yakuni shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. Ai duk wanda aka ce ma shaytan shine abokinsa, ce to abotaka ta yi muni, in ji Allah. Duk wanda zai zama shaytan shine abokinsa, to wannan babu shakka abotar ba ta yi kyau ba. Ranar da kuma za su haɗu da Allah fa, da kai da shaiɗanin, tun da dama zaman da aka yi ba na ƙwarai ba ne. To Allah ya bayyana mana a Suratu Zukhruf, da an tashi a gaban Allah, abokin nakan da ya raba ka da Allah, abin da zaka ce ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini fa bi'sal qarin, ina ma tsakani na da kai tazarar ta kai tsakanin gabas da yamma. Duk mutumin da bai yi abokin ƙwarai ba, wallahi sai yayi wannan nadama a ranar tashin kiyama. Dole ne za ka gwammaci tazarar da ke tsakaninka da wannan abokin kamar tsakanin gabas da yamma ne, kamar mafitar rana da maɓuyanta. Shine Allah ya ce fa bi'sal qarin, tir da mutumin da ya samu abokin banza wanda ya makale masa, ba abin da ya amfani shi da shi banda halaka a rayuwar shi. Allah ka tsare mu. Sai na tara, duk mutumin da ya ƙi Alƙur'ani sai ya yi nadama a ranar tashin kiyama. Wannan ya zo a Suratul Furqan aya ta 27 zuwa 29. Allah ya ce wa yawma ya'abbu adh-dhalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi zai ciji yatsa, ya qulu ya laitani takhastu ma'ar rasuli sabila. Kaga ranar mutum zai fara nadama, ya aka yi ma na bi tafarkin da ba na manzon Allah ba, ya aka yi? Saboda ranar kiyama mutum zai tashi da basira, hankalinsa raɗau. Ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila, kai co ina ma ban riƙe wani shine abokina ba. Me abokin yamar? Sai ce laqad adallani an zikri, saboda ya raba ni da Alqur'ani. Kaji magana, don azzikir shine Alqur'ani. Laqad adallani an zikri, ya batar da ni, ya raba ni da Alqur'ani, ba da isja'ani, bayan Alqur'ani ya zo gare ni. Sai Allah ya ce wa kana shaytanu lil insani khazula. To haka shaydan dama yake wofintar da dan adam. Shaydan sai ya sa ka zama wawa mara hankali, ka aikata abun da kai da kanka in ka tuna ka san cewa wannan abin mai hankali ba zai yi shi ba. To babu wanda ke sa ɗan adam ya wannan banda shaidan. Sai na ƙarshe, duk mutumin da ya ƙi Alƙur'ani to ba zai samu cetonsa ba a ranar tashin kiyama. Wanda kaga wannan ya zo ta hadisin manzon Allah, yana Sahihu Muslim, babu fadli qira'atul Qur'an, hadisin Abu Umama al-Bahili. Manzon Allah ya ce iqra'ul Qur'an, ku riƙa karanta Alqur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi.
Saboda Alƙur'ani zai zo a ƙiyama yana ceton ma'abotansa. Kaga kenan ba kai da ka gaya mar ba, Alƙur'ani yana zuwa ya san ka, dama ka karanta shi ko a'a, ba mamaki ma gidanka ba ma Alƙur'ani. Duk wannan Allah zai sanar da shi. Wanda ke karanta Alƙur'ani shine mutumin da Alƙur'ani yake cetonsa. Saboda haka kaga Allah ya tabbatar mana hanyoyin ceto masu yawa, kuma babu shakka daga cikin ingantattun hanyoyin ceto Alƙur'ani zai yi ceto. Har ma manzon Allah ke cewa da suratul Baqara da suratul Ali Imran, kaga ba ma Alƙur'ani gaba ɗayansa ba, wasu ma surorin Alƙur'anin za su yi ceto ga mai karatunsu. Kama a nan abin da ya kamata mu sani kafin mu ci gaba da tafsiri, wai shin ƙaurace ma Alƙur'ani yana zuwa ta yaya? Wanda shine abin da ya kamata mu sani. To wannan tambayar ma an yi ta ga ulama lajnati da'ima, zaka gani a fatawar lajna mujallal na 4 shafi na 68, an hukmi hajjir alquran, ƙaurace ma Alƙur'ani da ya tabbata yana da ukubobi da yawa wanda sun kai guda 10. Shin yaya yanayinsa yake zama? Shine malamai suka ba da amsa, yana zuwa ta siffofi guda 7. Ya kamata mu sani. Al-insanu qad yahjuru al-Qur'an, na ɗaya, fala yu'minu bihi. Mataki na farko na kaurace ma Alqur'ani shine baka ma yadda da shi ba. To wannan shine matakin mutanen Makka. Allah ya samu gani. Kaga ba su ma yadda da Alqur'anin ba. Shi yasa Allah ya ce fa in a'radu, idan sun kau da kai ba su yadda da Alqur'ani ba, faqul anzartukum sa'iqatan misla sa'iqati adin wa samud. Kaga ai ba su ma yadda da Alqur'ani ba. Don haka matakin farko na kin Alqur'ani shine baka ma yi imani da shi ba. Na biyu fa, la yasma'uhu, kayi imani da shi amma baka sauraro. Yanzu zaka samu akwai mutumin da ya haddace waƙoƙi sun fi 100, amma wallahi da zaka sa shi a gaba daga alamtara zuwa nasi ba zai iya karanta maka shi ba. Alamtara zuwa nasi ba zai iya yin shi ba. Amma waƙa duk inda fasiki yake daga Najeriya zuwa na ƙasar waje, waƙe-waƙe ya haddace su. To akwai ranar ƙin dillancin kura. Allah ka tsare mu daga wannan ranar nadama. To za ka samu musulmi ya yadda da Alƙur'ani ba kamar mutanen Makka ɗin ba, amma baya ma sauraro, bai sauraro. In ma da za ka sa karatun Alƙur'ani ba ma fassaran ba, bacci zai kama yi. Saboda tuntuni Allah ya makala mar wani shaidani. Wannan shaidani zai ce kai baccinka, ya fi ka saurari wannan. To sannan na uku, la yusgi ilaihi. Akwai wanda ya yi imani da Alƙur'ani, yana sauraron Alƙur'ani, amma kuma baya la'akari da ma'anan Alƙur'ani. Saboda haka zaka ga wani iyakan abin da yake yi karatu ne, saboda haka bai ma san fassaran ba, bai damu kuma da ya sani ba. Ba shakka abu ne mai kyau ka karanta Alƙur'ani, abu ne mai kyau ka saurari Alƙur'ani, amma kuma ka fahimci Alƙur'ani. Fahimtar Alƙur'ani yana nuna ka ba ma littafin muhimmanci. Wannan dalili ke sa dan mutum bai iya larabci ba sai ya nemi fassaran Hausa, fassaran Turanci, yaren da duk zai sawwaka gare ka ka fahimci saƙon Allah. Idan dai wannan fassaran ya samu shaida da cewar fassaran ta inganta, to yana taimakawa wajen wato samar da fahimtar Alƙur'ani ga mutum. Don ba lalle ba ne ya zama to ka fahimci Alƙur'ani ta hanya guda. Kaga yana gwada ka damu da ka san meye saƙon Allah. To duk mutumin da bai damu da sanin wannan ɗin ba, ya ƙaurace ma Alƙur'ani. Na huɗu, qad yu'minu bihi. Ana samun mutumin da ya yadda da Alƙur'ani, walakin la yata'allamuhu, amma baya neman ilimin sa, baya koyo. Kaga koyon Alƙur'ani ba ganin daman ka ba ne, ya kamata ka sani ba ganin dama ba ne, saboda yana da haɗari. Duk mutumin da ya ƙi koyon Alƙur'ani to yana jawo ma kansa waɗannan abubuwa da muka ƙirga. Kaga kenan ba za ka ce sunna ce mustahabi, a'a, ya kamata ka koyi karatun Alƙur'ani, saboda addini ba a yin shi da ka. Kuma in ka dubi sallah da Alƙur'ani ake yin ta. Ya kamata ko da ka san Alƙur'ani kuma ka san ma'anarta. To saboda haka yasa malamai suke cewa mutumin da ya yi imani da Alƙur'ani amma baya koyon Alƙur'ani, Shi ma ya ƙaurace ma alƙur'ani. Sai na biyar, wa qad yata'allamuhu wa la yatluhu. Akwai mutumin da ya yadda da alƙur'ani, musulmi ne kenan, ya koyi karatun alƙur'ani, ya iya, har ma ya san fassara da ma'anan alƙur'ani, amma wallahi sai shekara bai karanta sura ɗaya ba. Ana samun su. Malami ne ma za ka samu har karantarwa yana yi, amma rabon shi da ya buɗe alƙur'ani ya karanta sura ɗaya an shekara. Wallahi ana samun su. Shi yasa malamai suke cewa qad yata'allamuhu wa la yatluhu. Ya iya alƙur'ani amma bai karatu. Saboda haka shi yana ganin tunda ma ya haddace alƙur'ani, ai ba ma sai ya karanta ba, bari ma ya zauna kawai shikenan. Kuma ba haka ba ne. Na shida, wa qad yatluhu walakin la yatadabbaruhu. Tana yiwuwa ka yadda da alqur'ani, kana karanta alqur'ani, amma ba ruwanka da tadabburi, ba ka la'akari da ma'anar alqur'ani. Sai ce na bakwai, wa qad yahsulu tadabbur. Tana yiwuwa ya yi imani da alqur'ani, ya koyi karatun alqur'ani, ya iya, ya san ma'anan alqur'ani, kaga ai tubarkalla ko. To sai dai kuma akwai abu ɗaya, la ya amalu bihi, aikinsa bai dace da alƙur'anin ba. To kaga nan shi ma ya bar alƙur'ani. Wato ba za ka zama ka tsira daga alƙawarin da Allah ya yi na horon mutumin da ya ƙaurace ma alƙur'ani ba, sai ka guje ma waɗannan abubuwan gaba ɗayansu. Saboda haka in ma kana da ilimi to baka gama ba. Dole ai alƙur'ani ya ɗauki halal da haram. To ka tabbata inda aka ce halal ne kana iya ƙoƙarin halattawa, idan aka ce haram ne kana ƙoƙarin haramtawa. Duk sa'ilin da kake karanta alƙur'ani ka ringa hararowa, ka ringa kwatanta rayuwarka da abin da ka karanta, inda ka ji ya bambanta ka tsaya. Haka manzon Allah yake. Idan annabi yana karanta alƙur'ani, idan ya iso inda yake buƙatar a yi addu'a, ina ne ake buƙatar addu'a? Ka karanta ga aikin mutanen banza, kuma kai da kake karatun aikinka ya dace da na mutanen banza, ai bai kamata ka wuce ba. Sai ka tsaya a wannan gaban, sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah ka gyara min halaye, Allah ka gafarta min kurakurai. Dalilin tilawar da kake, rahamar Allah sai ta sauka ma rayuwarka. Haka manzon Allah yake tilawarsa. Idan manzon Allah yana karatu ya iso inda ake buƙatan istighfari, manzon Allah sai ya tsaya ya nemi gafara. Idan manzon Allah yana karatu ya iso inda ake roƙon rahama, ake magana game da rahamar Allah, manzon Allah sai ya tsaya sai ya roƙi rahamar Allah. Kaga kenan ana buƙatar ka riƙa aiki da alƙur'ani. Sannan duk inda ake buƙatar wato koyi da wani hali wanda alƙur'ani ke karantarwa, a samu kayi ƙoƙari ta wajen wannan. Ya ce to ko da ma wato mutum ya ƙaurace ma alƙur'ani yana tabbata ta rashin amfani da alƙur'ani ɗin ta wajen jinyarka. Don akwai mutumin da babu ruwansa, ya fi dogaro da magungunan asibiti, don haka bai damu da karanta alƙur'ani a matsayin magani ba. To shi ko alƙur'ani ana amfani da shi a matsayin ai kaji manzon Allah bai kwantawa ya bacci sai ya karanta falaki. Cututtuka da yawa sai ka rabu da su ba tare da ma kaga likita ba, saboda me? Yarda da maganar Allah. Kuma akwai albarka a cikin addu'o'i da muke yi. To ya zama duk inda ake buƙatar mutum ya yi la'akari da wata magana ta Allah, ya zama to kayi wannan la'akarin, to babu shakka mutum zai tsira daga waɗannan abubuwa guda 10 waɗanda masana suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana uquba ga ɗan adam saboda ƙaurace musu. Kaga kenan ya zama dole gare mu mu farka. To shine mu dawo ga tafsiri. Lokacin da Utbatu bin Rabi'a, lokacin da ya zo ya a wancan riwaya da muka yi, da annabi ya karanta wancan aya ya toshe bakin manzon Allah ya ce ayi haƙuri. To amma riwaya ta biyu ba a nan ne ya tsaya ba. Da Allah maɗaukaki ya ba da wannan gargaɗi, Allah ya ce fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan misla sa'iqati adin wa samud. Idan sun kau da kai ga alqur'ani, to ka ce ina muku gargaɗin wata tsawa tana kama da tsawar da ta hallaka samu adawa da samudawa. To sai Allah ya bayyana idan ma mutanen Makka ba su san abin da ya faru da samudawa da adawan ba, to ga bayani.
Haka ne, iz ja'atuhum.
إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون.
Wato Allah yake bayani idan ma mutanen Makka ba san abin da ya faru da Adawa da Samudawa ba, sai Allah ya ce to iz ja'atuhumur rusulu, lokacin da manzanni suka je musu, min bayna aydihim wa min khalfihim, ta gaban su da bayan su. Wannan ya nuna cewar ba annabi ɗaya Allah ya aika musu ba, manzanni Allah ya dinga turawa, manzanni, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo. Me ya saƙon manzannin? Allah ta abudu illallah, kar ku bauta ma kowa face Allah. Qalu, kaji amsar da Adawa da Samudawa suke cewa, law sha'a rabbuna, inda Allah ya so ya mu bauta mar, la anzala mala'ikatan, da mala'iku zai saukar. Yaya zai kawo wasu mutane waɗanda muke ganin mun fi su asali, ko mun fi su dukiya, ko mun fi su kyau? Fa inna bima ursiltum bihi kafirun, don haka mu dai mun kafirce mu saƙon da kuka zo da shi. Kaga kenan manzannin da suka zo da waɗannan saƙonni, Samudawa da Adawa sun yi bijire musu, sun ƙaryata. Me ya ce a gaba?
فأما عاد
Yin haka ne, fastakbaru.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Allah sai ya fara bayani game da Adawa. Ya ce fa amma adun fastakbaru fil ardi bi ghairi haqqi. Adawa sun yi girman kai a doron ƙasa kuma ba su da dalili, ba su da hujja. Kaga Allah ya ce ba su da hujja, ba mamaki kai girman kai mai hujja, amma su girman kan da ma suka yi, Allah ya ce babu ma dalili. Saboda me? Suna ganin suna da ƙarfi, domin Allah bai halicci ɗan adam mai ƙarfin su ba. Saboda haka sai rashin hankalin nasu har yake suke cewa wa qalu man ashaddu minna quwwa, wa yafi mu ƙarfi? Har ya kai ga suna faɗin haka. Wato mutanen da akwai kangararru ba na wasa ba. Wa ya kai mu ƙarfi? Shine sai Allah ya tambaya, awalam yarau, yanzu ba sa gani, annal ladhi khalaqahum, allan da ya halicce su.
أن الله الذي
Awalam yarau anna inna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, ba su ganin cewa Allahn da ya halicce su ya fi su tsananin ƙarfi? Ai duk yanda ka kai ga ƙarfi, wanda ya yi ka ya fi ka ƙarfi, saboda shi ya shirya abin dama. Kaga ba za a haɗa ƙarfinka da nashi ba. Sai Allah ya ce wa kanu bi ayatina yajhaduna, kuma sun kasance suna gardama game da ayoyinmu. Kaga kenan ba wancan korafin ba, ba girman kan ba, don Allah ya ƙirga mana laifukan su a wannan aya. Fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. To da Allah ya gama gaba ɗaya sai faɗi na uku, wa kanu bi ayatina yajhadun. Laifi uku Allah ya ƙirga. Na ɗaya, girman kai, Allah ya raba mu da shi. Na biyu, cika baki. Saboda ka sa a rayuwarka kar ka yadda ka zama mai cika baki. Cika bakin nan yana zuwa ta bakin naka ko yana zuwa ta aikinka. Saboda akwai abin da ba za ka faɗa da baki ba, amma aikinka ya nuna. To ka kiyaye duk abin da zai iya sa ka cika baki ko kuma ka aikata abin da mutane za su ganin kai mutum ne mai alfahari. Saboda ka suna gwada Allah ya ba su ƙarfi, wannan ai ni'ima ce babu shakka. Kamar Allah ya baka dukiya ni'ima ce. To amma bai kamata wannan ni'imar da Allah ya baka ya zama to kana cika baki da ita ba. To a ƙarshe dai sai Allah ya faɗi laifin nasu mafi girma, wa kanu bi ayatina yajhadun, gardama game da ayoyin Allah. Me ake nufi da gardama? A karanta alqur'ani su ce ƙarya ne, ko su ƙi alqur'ani din. To don haka in ka dubi suratu Zariyat da Allah ya tashi magana, ba sun ce suna da ƙarfi ba, Allah ya ce to shi da ya halicce su ba sa ganin ya fi su ƙarfi.
A suratu Zariya ce inna Allaha huwar razzaqu, sai ya ce zul quwwatil matin. Allah fa shine mai yawan azabtawa, kuma Allah mai ƙarfi ne, mai ƙarfin ma sai da Allah ya ƙara da kalmar almatinu, wanda almatinu shi kansa wata siffa ce mai zaman kanta na Allah. Don haka yasa ake cewa in ana maganan ƙarfi ba a kwatantawa da na Allah, duk da cewar laisa kamislihi shay'un. Amma kaga Allah ya ba da misali a nan, ana ba da misali ne don ɗaukakan Allah. Shi yasa ake cewa walillahi almasalul a'la, misali mafi ɗaukaka yana dacewa da Allah. Kaga Allah da kansa ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Kaga an ba da misali don ka gane ƙarfin Allah ya fi na kowa. Wanda ya zo ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafansa kamar Madarijus Salikin, juz'i na farko shafi na 28, ya ce fa'ulima annal qawiyya min asma'ihi. Saboda wannan ayat, aya ta 58 ta suratu Zariyati, sai malamai suka gane cewa ashe daga cikin sunayen Allah akwai alqawiyyu. Shi yasa aka ce zulquwwati, domin zulquwwati yana dacewa da ma'anan alqawiyyu. Yace min asma'ihi wa annahu ma'anahu al-mawsufu bil quwwati. A littafin Nuniya da yake magana game da ƙarfin Allah, saboda wannan misali da Allah ya bayar akan Adawa, zaka gani a baitocin da ya rera, ya ce wa huwa al-qawiyyu lahu al-quwwa jam'an ta'ala rabbu zil akwani wal azmani wa huwa al-qawiyyu bi quwwatin hiya wasfuhu wa alayka yaqdiru ya akha sultani. Wato yana cewa Allah shine mai ƙarfi. Idan ana maganan ƙarfin Allah, lahul quwwa jam'an ta'ala, duk inda ƙarfi yake to na Allah ne. Ƙarfin ma da ka gani a duniya nashi ne, shi ya samar da shi, to bare ka kwatanta da nashi ƙarfin na zatinsa. Sai Ibn al-Qayyim duniya ya ce rabbu zil akwani wal azmani, kuma shi ƙarfin Allah ba a lokaci guda ba ne, saboda kaga shi dan adam idan yana yaro ana iya cewa mai ƙarfi ne, in ya fara dan tsufa to zaka ga shi da kansa ya nuna wa duniya ba mai ƙarfin ba ne, don zai sunkuya, duk ƙarfinsa zai sunkuya. Za a kai lokacin da tafiyar ma ba za ta yi ba sai ya nemo sanda, saboda kafafun ba za su ɗauke shi ba. To shi Allah fa sai ya ce rabbu zil akwani wal azmani. Ƙarfin Allah, ai duk wata ƙasa Allah shi ya samar da ita, duk wata al'umma Allah shi ya samar da ita, kowane zamani tun farkon duniya Allah shi ya shirya shi. So kaga kenan ƙarfin Allah ba za a kwatanta yin na kowa ba. Sai ya ce wa huwal qawiyyu bi quwwatin hiya wasfuhu, Allah shine mai ƙarfi wanda ƙarfin yana cikin siffofinsa. Yace idan baka gane ba, wa alaika yaqdiru ya akha sultan, ya ce kai sarki, inji Ibn al-Qayyim, ya ce hadda kai sarki, iko yana da iko, in Allah yana da iko a kanka. Wato duk inda kake ganin kana da ƙarfin mulki, to Allah maɗaukaki ya fi ka. Me Allah ya ce ma, ya ce yayi ma'adawa?
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم، في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
To sai ka dubi yadda Allah ya hallaka Adawa. Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan, sai muka aika musu iska. Shi dama Allah yana maganin mutum ne da abin da ya dace da shi. Ba suna ganin suna da ƙarfi ba? To akwai abin da rashin ƙarfi ya kai iska har ma kana shekansa, kaga bai da ƙarfi aiko. To sai Allah ya aika musu iska da ba ta da ƙarfi. Ita wannan iska Allah ya kira ta sarsaran. Kalmar as-sarsar ta samu fassara biyu, kamar yanda wani masanin larabci da ake kira al-Imam Yaqub bin Ishaq ibn Sikiti ya faɗa, Allah ya mishi rahama, ya ce rihun sarsarun a fihi qawlani. Wannan iskar da Allah ya kira ta sarsar ta samu fassara biyu a larabci. Asluha sararun min sirri wa huwa al-bardu. Na ɗaya, idan aka ce rihan sarsaran, Allah ya aika musu iska mai sanyi. Allah ya aika musu iska mai sanyi. Wannan kalma ta Asirru da larabci tana ɗaukan ma'anan albardu. Sai na biyu mina sarra. Idan aka ce asarra, ma'anar ta'abbajja, ƙara. Saboda haka idan Allah ya ce ya hallaka su da iska sarsaran, yana nufin ya hallaka su da iska mai ƙara. To kaga fassara guda biyu ne. Idan aka ce ma asarsar albardu, ko a ce ma asarsar shine abbajja, wanda malaman tafsiri ba shakka zaka ga sun tsaya ma wannan. Saboda haka abin da zai gwada maka misali shine da Allah yake ba da labarin matar Annabi Ibrahim a suratu Zariyati. Lokacin da mala'iku suka zo gidan Annabi Ibrahim, sai suka masa albishir, za ka samu haihuwa. Suna faɗa, sai Allah ya ba mu labari ya ce fa aqbalat imra'atuhu fi sarratin, sai ga matar Annabi Ibrahim ta zo tana ƙara. Kaga kenan mata tun zamanin farko suna da rauni. Wannan ƙarar da ta yi saboda ta tsufa ba ta haihu ba, sai gashi ana cewa za ta haihu, shine ta daka ihu. Wannan ihun shine ake nufi da fi sarratin. Abinda zai gwada maka ma ta kiɗime, fasakkat wajhaha, sai tana marin fuskanta, tana ihu, tana marin fuskanta, tana kuma faɗin magana da ke nuna bata ma yadda ba. Qalat ajuzun aqim, tace haba, ya za ku faɗi wannan magana? Tsohuwa ta tsufa tukub kuma bakarkariya wanda dama ba ta ma haihuwar, babu ma haihuwar gare ta, ya za a yi ku cewa za ta haihu? Ka duba gidan Annabi Ibrahim. Saboda haka yasa mata suna da rauni, kuma ko a gidan wani malami ne. Don haka dole sai an sa lura. Kaga abin da take faɗa, take cewa ya za a yi hakan ya faru? To amma duk da haka, da yake ɗabi'a ce ta halitta, mala'ikun ya zamanto suna sassauta mata saboda hankalinta nan da ya tashi, kuma abin da ya sa mata faɗi hakan saboda farin ciki ne. To don haka yasa ake amfani da wannan ayar misali don a nuna maka fassaran asarratu yana ɗaukan ma'anar abbajjatu, yanda ake fa aqbalat imra'atuhu fi sarratin, ya'ni fi barjatin. Wannan ita ce fassaran malaman tafsiri. Kuma in ka dubi littafan luga kamar Lisanul Arab, haka za ka samu yana mujallar na 8 shafi na 225. A wata ayar Allah maɗaukaki ya ce fa amma adun fa uliku birihin sarsarin, da Allah ya ce sarsarin sai ya ce atiya. Wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya. Me ake nufi da atiya? Mai ƙetar iyaka. Kaga kenan ita wannan guguwar da Allah ya kama adawa, na ɗaya akwai sanyi, na biyu akwai ƙara, sannan na uku akwai tsananin gudu. Saboda haka yanzu inda za ka duba wannan iskar har yanzu tana nan, har yanzu tana nan tana ta'adi ga masu ƙarfi. Saboda duk wanda yake gani yana da ƙarfi sai Allah ya tura mar. In ka lura babu inda guguwa take ta'adi kamar Amurka, saboda duniya babu mai cika baki da ƙarfi irinta. To sai zama to wannan musibar na faruwa da ita. Kar ka ɗauka bana ne kaɗai ko bara, baɗi ma sai ya zo masu, saboda abin ya zama ɗabi'a Allah ya saukar, kuma ba su kaɗai ba. In ka koma gabacin duniya, yankin China, su ma suna da nasu da ake kira typhoon. Wannan iskar Allah ya kira ta'atiya mutajawizatul haddi, mai wuce iyaka ne. Saboda haka sai Allah ya ce sakharha alaihim sab'a layalin. Allah ya sake wannan guguwar akan adawa sai da aka samu yini 7 wa samaniyata ayyamin da dare 8. Allah ya ce husuman. Me ake nufi da alhusuma? Yana nufin mutataliya, a jere ba ƙaƙƙautawa, ba kamar yadda ke faruwa a zamanin yau ba. Idan aka ce ga guguwa ta faɗa ma Amurka, ya ce da safe ne zaka ji bayan awa 2 3 ta bari. Wannan guguwar da Allah ya tura ma adawa saboda ya nuna maka azaba ce ta musamman, sai da ta samu yini 7 da kuma dare 8. Bayan an gama sai Allah ya ce fataral qauma fiha sar'a. Kaji yadda Allah ya faɗa, ya ce sai kaga mutanen ga suna a kwakwance, in ji Allah, sai kira su alƙauma dan ya nuna abin tausayi. Sai ga mutanen a kwakwance, sai Allah ya ce ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, yanda ka san kututturen dabino da aka kayar.
Wato duk Allah yana baka misalin ƙarfinsa da nasu ya zo ɗaya. Sai sake tambaya ma a ƙarshe ce fa hal tara lahum min baqiya, ko kaga ragowan adawa a doron ƙasa a yau? Ai an gama da su. Saboda haka yasa halakar da Allah ya ma'adawa, mata da yara, manya da ƙanana, maza da mata, yara da manya, haka Allah ya halaka su. Allah ka tsare mu daga uqubaka. Shi yasa al-Imam Sa'di, inda zaka dubi tafsirin da yayi, littafin Tafsirul Karimir Rahman, yana juzu'i na 8 shafin 741, ya ce ai abin da Allah yake faɗa, ka anna juthafahum ba'da halakihim, gawayyakin adawa bayan Allah ya hallaka su, inda zaka je ƙasar, mithlu juzu'in nakhlil khawi, zaka gani ne a kakkaye kamar manyan itatuwan dabino wanda ya zamanto suna rarike, allazi iktala'athu ar-rihu fasaqata 'ala al-ardi. Saboda ina aka samu kamar bishiya ta dabino wanda kwari sun rarike ta, nan ana samun bishiya da zaka samu kwari sun cinye tsakiyar, babu komai sai fanko. To idan guguwa ta zo tana harbar da shi, wannan guguwar da ta harbar da waɗannan kututturai na dabino, ya ce in ka zo sai ka ga mutanen kamar haka, za ka ga ƙato ya kai ƙato, amma gashi a kwance, iska ta gama da shi. Shine sai al-Imamu Sa'adi ya ce fama ahwanal khalqi ala Allah idza asaw amrahu. Me yafi, yake cewa mai yafi wulaƙancin halitta idan ta saba ma Allah mahaliccinta. Idan Allah ya tashi faɗa da kai, wallahi ba za ka kai labari ba. Allah ka tsare mu. Da wannan iskar ita ce Allah maɗaukake ba mu labarinta a suratul ahqafi, domin iskar ɓannan nata ya wuce misali. Allah ya ce tudammiru kulla shay'in, duk abin da ya zo gabanta za ta murƙushe shi, in ji Allah. Wannan iskar bi amri rabbiha, ita ma ba ƙarfin ta ba ne, saboda umarnin Allah. Idan ka dawo suratul fajiri aya ta 13, Allah ya ce fasabba alaihim rabbuka sauta azabin, sai Allah ya zuba musu wata dorinar azaba. Kaga wannan guguwar ita ce dorinar azabar Allah. To don haka yasa Allah ya yi maganin adawa, saboda me? Ya tura manzanni akai akai akan me? Allah ta'budu illallah. Wannan kalmar ya zamanto ba su santa, sai Allah ya murkushe su. Sai mu je ga samudawa, me ya ce?
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب، فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
Allah madaukake ya cewa amma samudu, su kuwa samudawa, kaga an bayyana maka tsawar da Allah ya hallaka adawa da ita, to sai kuma tsawar da Allah ya hallaka samudawa da ita. Allah ya ce su samudawa fahadainahum, mun shiryar da su, fastahabbul ama alal huda, sai suka fi son makanta akan shiriya. Sun fi son makanta akan shiriya. In ka dubi majmu'u fatawa na Ibn Taymiyyah, mujallal na 18 shafi na 172, ya ce abin da Allah yake nufi, bayyana lahum, mun musu iya bayani, wa arshadnahum, mun shiryar da su ga abubuwan da Allah yake so, ga abubuwan da Allah baya so, wa dalalnahum, mun ba su dalilai akan cewar babu shakka akwai Allah, kuma shi ya turo waɗannan manzanni, ya ce a musu biyayya. Amma duk da haka falam ya hata duba su shiryu ba. Shi yasa Allah ya ce fahadainahum fastahabbul ama alal huda. To tunda sun fi son makanta akan shiriya, sai Allah ya ce fa akhadhatuhum sa'iqatul azabil huni, sai tsawar azaba ta wulakanci ta kama su, bima kanu yaksubuna, saboda abin da suka aikata. Kaga abin da ka aikata shi ke zama sababin halakarka. Allah ya samu gani. Saboda kai sa mutane su da kansu suke jawo makawunan su halaka. Mutane duk sa'ilin da kaga halaka ta zo, to ka daina duba cewar Allah ya aiko ta kurum. Azabar da Allah yake wa mutum yana yi masa ne jinsin laifinsa, saboda ko za ka iya gane kuranka. Don haka yasa idan ka ga musiba ta faɗa ma ƙasa, ka dubi yanayin musibar.
Za ka ga yanayin sakaci da mutane suka yi. Inda ko za su yi gyara, to za ka ga Allah ya kawar da wannan musiba. To waɗannan Allah ya hallaka su ne saboda abin da suka aikata. Ibn al-Qayyim Jawziya haka nan yayi bayani a littafin Bada'i'ul Fawaid a mujallal na shafi 271. Mai Allah maɗaukaki ya ce game da Samudawa?
ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Wa najjayna alladhina amanu, mun tseratar da waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, kuma sun kace suna kiyaye Allah. Kaga abubuwa guda biyun nan mu kiyaye su. Allah ba cewa yayi ya tseratar da muminai kadai ba, sai da ya faɗi aiki na biyu, wa kanu yattaqun. Kaga bayan ka yi imani sai ka yi aiki. Idan kana son ka samu tsirar Allah, duk wanda ke so ya tsira daga azabar Allah to ya haɗa abu biyu, da imani da aiki. Shine abin da Allah ya ce, najjaynal ladina amanu, mun tseratar da waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, kuma sun kasance suna kiyaye dokokin Allah. Kaga wannan ya nuna al-iman wahdahu la yakfi. Dan kayi imani shi kadai wallahi bai isa ba. Ka ce ai ni musulmi ne, babana ma musulmi ne, kakana ma, a'a. Abinda Allah ya ce wa kanu yattaqun, la budda min imanin wa taqwa. Dole a samu tsoron Allah tare da imani kafin imani zai tasiri. Saboda haka idan kana son ka tsira daga fushin Allah na duniya da kuma lahira, to babu makawa dole ne sai ka gaskanta alqur'ani, duk magana da Allah maɗaukaki ya kawo. Bayan ka gaskanta alqur'ani, to sannan kuma ka tabbata kana aiki da abin da alqur'ani ya karantar, to mutum zai tsira daga fushin Allah a ranar tashin kiyama. Allah ka samu tsira. Me Allah ya ce gaba?
ويوم نحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Haka ne, ci gaba.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم، شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Ci gaba dai.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Ka ci gaba dai har yanzu.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. وقيضنا لهم قرناء لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
To ya isa haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.